Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da Ya Kamata Mu Sani, wanda shiri ne da ke karɓan baƙuncin malamai daga makarantar Ihya'us Sunna har ma daga wajenta, a bisa wani maudu'i da shirin ya samar domin mu ji abin da ya cancanta mu sani game da rayuwarmu da ma addininmu baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, a yau ma muna tare da malaminmu ne mai suna Sheikh Muhammad Sani Shehu, wanda aka fi sani da Malam Ɗanbala. Ya Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda yake al'adar shirin, ya Sheikh, a duk lokacin da aka yi gabatarwa irin wannan ana fara tattauna maudu'in da ake ɗauke da shi. A yau muna ɗauke da wani maudu'i mai muhimmanci wanda yake da alaƙa da zamantakewa ta rayuwar mutane, musamman a ɓangare na kuɗi ko a ce cinikayya. Wannan abu ba komai ba ne face bashi, al'amarin bashi. Galibi yau mutane suna cin bashi ko kuma suna nuna suna son su ci bashi, amma ba su sani ba ne ko da gangan ne cewa musulunci yana da tsari da wani irin wato kula da ya bayar na musamman a al'amarin da ya shafi bashi. To a yau insha Allahu ta'ala za mu tattauna dangane da wannan al'amari domin mu ji abin da shari'ar musulunci ta zo da shi a ƙarƙashin bashi. Amma kafin mu je da nisa ya Sheikh, idan aka ce bashi, wai menene bashi?
A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda ka gabatar, babu wani abu daga cikin abubuwa na rayuwa, abin da ya shafi addini ko kuma abin da ya shafi rayuwa na yau da gobe na mu'amala, face shari'ar musulunci tana da cewa a kan shi. Wannan maudu'i gaskiya na ainihin yawa da tunaninku da kuka samar da shi. Domin akwai wasu nau'uka na bashe-bashe da za ka ga galibi mutane sukan ci. Sukan ci amma ba su san menene shari'ar musulunci ta tanadar game da abin da ya shafi cin ainihin bashi ba. Don haka a taƙaice, idan aka ce bashi, suka ce huwa daf'ul mali liman yantafa'u bihi, shine ka ɗauki dukiya ka ba mu wanda zai yi amfani da shi, wa yaruddu badalahu, kuma zai dawo da wannan abin da ka bashi ko kuma makwafin abin da ka bashi. Wani kuɗi zai baka, wani kuma kayan me zai baka, kayan ainihin masarufi zai baka na rayuwa, wani kuma wani abu ne da wanda wataƙila kai kake buƙata, kai ka buƙaci da a baka, amma in ka tashi biya za ka biya ko dai da wannan abun ko kuma da wani abun da zamanto a ainihin madadin shi. Wannan a taƙaice shi ake nufi da bashi a ainihin haske na ainihin shari'a. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Tunda an fara tattaunawa dangane da shi bashin,
Na'am.
mutane kuma zuwa yanzu sun ji ma'anar shi. Ya Sheikh, ya ake ansan bashi a shari'ar musulunci?
To, a musulunci idan aka ce bashi da za ka karɓi bashi, shi na farko kai ya zamanto akwai ka kai da za ka karɓa, sannan kuma shi wanda zai ba da ainihin bashi ɗin. Sannan kuma ina ganin a cikin Alƙur'ani, a ayan da tafi kowace aya tsawo, wanda shafi guda Allah Maɗaukakin Sarki ya kwashe yana bayani dalla-dalla na yadda za a yi a karɓi bashi tsakanin kai mai bayarwa da shi mai karɓi da kuma wanda za a samu a matsayin mene sakatare na rubuta bashi da kuma shaidu da za a kafa. Wannan aya shahararriya ce, sananniya ce, ita ce ayar shafin ƙarshe na ayar shafin kusa da ƙarshe na suratul Baqara ko? Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu wa yaktub bainakum katibun bil adli kaza har zuwa dai ƙarshe. Kaga wannan ayan ba ta jawo mana mai sai ta cinye ma lokacin duka.
Na'am, to ya Sheikh, abin da zan so shine wato wurin buƙata a cikin wannan aya wanda yake da alaƙa da karatunmu ko a ce tattaunawarmu, zai zamana cewa an bayyana ma mutane, ya zamana cewa amfanin ya bayyana.
To Idan dai za a yi bashi zuwa wani lokaci, Allah ya ce ila ajalin musamman faktubuhu, amini a rubuta shi. Kaji na farko? Na biyu, idan kai da za ka karɓi bashin, wataƙila Allah maɗaukin sarki ya ce idan zamanto kana da nau'i na ainihin rauni, wataƙila baka iya karatu ba ko baka iya rubutu ba, ko kuma wataƙila ma wajen rubutawan, ka san yau akwai lauyoyi ko? Wani lokacin za ka je ka rubuta abin da kai kanka daga baya baka san abin da ka rubuta ba. To babu laifi ka nemi wanda zai zamanto a madadinka wanda zai rubuta maka a matsayin me kenan, sakatarinka wanda zai rubuta maka. Sannan kuma lallai ne a samu shaidu, mafi ƙaranci shaidu nawa? Shaidu biyu maza. In ba a samu maza ba, Allah maɗaukin sarki ya ce a samu namiji ɗaya da mata guda nawa? Guda biyu. An gane? Tare da ƙarshe Allah maɗaukin sarki ya ce akwai yanayin da za ku shiga kuma wataƙila ka aminta da shi, ka gamsu, ka yarda da shi, ta yadda ba sai ku rubuta ba. An gane ko? Shine fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu falyattaqillaha rabbahu. A'a, ba nan ba. Inda yake cewa laysa alaikum junahun alla taktubuha. Sai ya ce wa ashhidu idza tabaya'tum. An gane? Ka dai fahimci dai abun nan din. Dan haka sai an samu shaidu guda biyu ko kuma ɗaya namiji mata biyu in aka rasa maza guda biyu kenan. Sannan kuma sai an samu rubutu da za a rubuta, ni wane na ci bashin, na karɓa bashin kaza a wajen wane ranan kaza ga watan kaza. Sannan kuma Allah ce ila ajalin musamman, a ambaci lokacin da za a faɗi za a biya bashi. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, shine a ambaci yaushe ne za a biya bashin, a rubuta. Bayan an rubuta, ka sa hannu, ya sa hannu, sannan a rubuta sunan shaidu saboda ainihin tsaro da kuma kula da Allah maɗaukin sarki ya ba ainihin dukiya. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Na'am.
Ya Sheikh, akwai gwargwadon abin da in za a ci bashi ne ake za a bi wannan tsari, ko kuma ko ma wani irin?
Aha, akwai wahaba. Yanzu na ce ka wani bashin ₦50 sai mu ɗauko takarda mu rubuta.
Amma in dai haka da laifi misali, saboda bin shari'a.
To ba za a ce ma ka yi laifi ba, insha Allah. Ba mai kai doka, amma dai ai zai yi wahala a ce ka yi wannan. Amma dai mafi dan aka ce dukiyan da aka san cewar ake gudun kada wani Yawwa, kada wani ya guna ko lokaci za ta ɗauka mai tsawo, wataƙila wata 2, wata 3, ko kuma shekara ɗaya, ko shekara ko sama na shekara ɗaya.
Ya ra'asan misali.
Gwargwadon da yadda aka ambata, to lallai ne a zauna a rubuta shi. Rubuta yana da matuƙar muhimmanci. Na'am.
Ya Sheikh, wai menene ma manufar ba da bashi?
Gashi na gaya maka daf'ul mali.
Manufa ina nufin wani hikima ne ke ƙarƙashin mutum ya ɗau bashi ya ba ma wani yayin da ya zo neman bashin a wurin shi?
Man Daga cikin manufan akwai taimako. Ma'ana taimakon shi za ka yi, ba mamaki ya shiga cikin wani yanayi da halin da yana da buƙata kuma bai da wani, bai da yadda za a yi ya samu, bai inda za a yi shi, sai ka taimaka mishi, sai ka bashi. Dan haka wannan taimakon da ka yi mishi ma akwai falala mai girman gaske. Daga cikin falalan shi ne kullum ana sa ran kullum akwai nau'i na lada da Allah yake baka sakamakon taimaka mishi da ka yi na ya shiga cikin wani yanayi da kuma wani ƙunci, kai kuma Allah maɗaukin sarki ya sa ka mene ka yaye mishi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a hadisi tabbatacce yake cewa duk wanda ya taimaka ma mutum
ta hanyar bashi bashi.
Ba ko ka taimaka ma mutum a rayuwar shi gabaki ɗaya. Ina yake cewa man yassara ala mu'sirin, wanda ya ainihin
Kwaranye wani ɗan uwan shi musulmi damuwa.
kwaran yawa Subhanallahi. Na manta nasa, ma'ana duk wanda ya kwaranye ma ɗan uwan shi musulmi damuwa daga cikin damuwan duniya, Allah maɗaukakin sarki zai yaye mishi damuwa daga cikin damuwar ranar tashin alƙiyama. Eh, tabbas. Kaga wannan ka yaye mishi wata damuwa ce ai. Kai ma na fatan Allah zai yaye maka damuwa daga cikin damuwoyin ranar tashin alƙiyama.
Ya Sheikh, to ina hukuncin waɗanda suke zuwa yayin da aka zo neman bashi a wurinsu, sai su nemi amfana da wannan dama da mutum ya shiga na buƙatuwa zuwa ga cin bashi a wurinsu, sai su mai abin da suke so na amfana ko su mai da abin kasuwanci ko abin da ya kamata.
Ai wannan zalunci ne, ka gani? Ka kuma shari'a kuma ta aniha wani. Idan za ka ba mutum bashi a matsayinka na wanda za ka taimaka mishi, Ba a so ka ba sa tunani da saran wai za ka amfana da wani abu daga cikin wannan bashin da ka bashi. Amfanin da za ka yi kawai shine Allah zai baka lada.
Na'am.
Ka gane wannan ko? Amma wai ka tunanin cewar za ka bashi misali da nufin zai ƙara maka bashi da ruwa kenan ko?
Na'am.
Wannan kai tsaye ai haramun ne a musulunci. An gani? Ko kuma wani nau'in bashi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa idza tabaya'tum bil ina wa raditum bi zar'i wa akhadtum adnabal baqari wa taraktum al jihad sallallahu alaikum billan kaza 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 kaza. Wannan al'ina din wani nau'i ne na wayo da dabara da zalunci na bashi, kuma annabi ya hana shi. Ina zan zo wataƙila ina buƙatar kuɗi a wajenka ₦20,000, sai ka ce baka da ita. Sai ka ce amma ga wani ɗan kaya nan ₦20,000 ake sayarwa, gashi na kana cikin damuwa da ƙunci, ka je wataƙila a samu wani ya siya. Sai kuma ka bashi abin nan da nufin ₦20,000, ya tafi, sai kuma ka kira shi ka ce to amma wannan abin da zaka bar min shi ₦10,000 da an shiga cikin gida an nemo wataƙila a samu, ka sayar mishi da shi a matsayin nawa? 20,000. Kuma saboda zalunci kuma ka zo ka dawo ka siya a matsayin a nawa? A 10,000. Kaga wannan ai zalunci ne, kuma wannan kai tsaye menene? Haramun ne a musulunci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka irin wannan nau'in na kasuwanci, za ga galibi 'yan kasuwa, da yawan 'yan kasuwa akwai inda suke irin wannan nau'in na kasuwanci a yau. Shi yasa za ka kasuwancin gaba ɗaya ba albarka a cikin shi, sai tsaban tarin kuɗi, dukiya ga ta nan tsibi, amma kuma ba me, babu albarka, ba arziki. Ka san yau da yawa kuɗi suke da shi da dukiyar, amma ba mene, ba arziki. Ga ta nan tsibi guda, ka gane? To wannan haramun ne. Don haka ba a buƙatar kai tunanin wai wani amfanuwa da zaka ƙaru da shi dan da ka ba mutum bashi. Yadda ka bashin nan in ya tashi dawo maka da shi, haka zai mene, haka zai dawo maka da shi. Sai da kwata abu ne da ake tattaunawa, ana kai ruwa rana akai. Shine da yau zaka bani bashin ₦50,000, na je na ji daɗi, wataƙila ma na yi harkan kasuwanci da ita ne, wataƙila ma na samu wajen riban 40,000 ko 30,000 haka. Lokacin da maka zan dawo maka da kuɗinka, na dawo maka da kuɗin. Na tashi dawo maka, sai na dawo maka 50,000 ɗinka, na ce gashi. Sai kuma na ciro wata 10,000, na ce da Allah ga wannan a ɗan sha ruwa da shi da Allah. Ba kai ba ne ka ce in baka. To me hukuncin wannan 10,000 da na baka? Shin za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba? Ko kuma in je in siyo wasu daƙwalan kaji in kawo maka, ko kuma in je in siyo biskit da kayan yara in kawo, in ce da Allah gashi wannan ba yara. Haka ba kai ka ce ai in baka ba.
Kuma ba yarjejeniya.
Ba yarjejeniya aka yi ba. A'a, ni ne saboda jin daɗi sakamakon wannan bashin da ka bani yanzu ne maka wannan alherin. Haka akwai wanda suke ganin za ka karɓa kai tsaye, akwai wanda suke ganin ba za ka karɓa. Daga cikin wanda na san suke tattauna cewa ba za ka karɓi wannan ba, akwai mazhaban Imamu Malik. Imam Malik yana ganin cewa a'a, saboda mene? Alwara'u, saboda taka tsantsan. Ka gane wannan ko? Amma akwai mazhaban da suke ganin cewa babu laifi. An gane wannan ko?
Wanda shi ne a karan kanshi ya
Shi ne a karan kanshi, ba kai ba ne kai mene, ba kai ba ne ka ɗaura mishi.
Kamar a bisa ƙa'ida hal jaza'ul ihsani.
Yawwa, hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, ka kyautata mishi ne shi ma ya zo kyautata maka. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Ya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Dangane da al'amarin da ya shafi shi mai cin bashi, zan yi tambaya a kai. Wani irin hali ne wanda yake karɓaɓɓe a fuskacin shari'a wanda mutum zai shiga ya kai ga ya cancanta ya nemi bashi ko a kai ga ma ya ci bashin?
Kawai halin kenan idan shiga cikin halin ƙunci yana da buƙata, matuƙan buƙata.
Na'am.
Ya danganta da kuma shi yanzu shi za a kalla a duba. In ya shiga cikin halin ƙunci da matuƙar buƙatan da ya sa ya zo ya nemi bashin nan, ka ɗauka ka bashi, fa nema. Idan kuma kawai saboda kawai ya ga kwana biyu bai ci nama ba ne, ya zo ya same ka ce da Allah ka bani bashin ₦20,000, ya je kurin so duk ƙwalan kajin shi haka kawai ba gaira babu dalili. Wannan kuma gaskiya akwai nau'i na ainihin almubazzaranci ko? Amma dai ban san wani iyakaccen lokaci ko wani yanayin buƙatan da zai sa mutum ya kai. Kawai an bar abin a buɗe ne kurin buƙata. In dai har buƙata ce ta kai shi, shari'a ta ba shi dama ya zo ya ci mene.
Ya Sheikh, akwai wanda sun maida cin bashi ɗabi'a ko kuma al'adarsu. Haka kawai ba zai iya zama ba, har ka ji suna karin magana da cewa ai bashi hanji ne yana cikin kowa. Suna yawan faɗan irin wannan, sai ya ci bashin mutane.
Wasu ma Wani ma ka je yana cewa a gwamnatin tarayya ma tana cin bashi, gwamnatin jiha ma na cin bashi. Sai wani na hanji.
To ya shiga Wa'innan me matsayin su?
A'a, wannan kaga ɗauko ma wancan hadisi, al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara mishi yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man akhadha amwalan nas, duk wanda ya karɓi dukiyar mutane, yuridu ada'aha, da nufin zai biya, addaha Allahu ko kuma addaha Allahu anhu, Allah zai mene, zai sawwaƙe mishi da ainihin bashi iko da daman biya. Amma wa man akhadha amwalan nas yuridu itlafaha, duk wanda ya ɗauki ya karɓi dukiyar mutane da nufin ya lalata, ya ci banza, irin bashi bashin da za ka ga yau matasa suna ci da yawa. An gane wannan ko? Irin bashin da ake ci na gwamnati, ko kuma irin bashin da ake ci irin na wayan nan, kaga mutum ya ce wallahi ya ci, har shige-shige ake a nemo wani dabara da wayo da in ka ci bashi na waya to za a san yadda za a yi wannan bashin ya mene, ya saraya.
Ba za a biya
Ba za ka biya ba, ko da ka yi recharging ba za su cire ba. Wani wayo da dabara za ka yi, wa'ana da nufin dai ka ci mene, ka ci banza. Haka kuɗaɗen da gwamnati take fitarwa domin tallafa ma talakawa da sunan mene, ba wai tallafi na kyauta, ka san akwai na kyauta, akwai kuma me ake yi, bashi za a baka. Zaka ji ya ce ya ci kasan shi.
To har da na gwamnati, a matsayina na ɗan ƙasa in na ci bashin gwamnati ya shek
Sai ka biya wallahi. Akwai masu cewa wai to ai sun ci rabon su, to tambayan shine an raba ne? Sai ka jira a raba, an aka raba akwai possibility rabon naka ya kai wannan abin da ka karɓa, akwai kuma yiwuwan ba zai kai hakan ba, akwai yiwuwan kuma mene ya fi haka, kuma ai ba a raba ba ma. An gane ko? Irin waɗannan bashikan sai ka biya su. An gane ko? Har a lahira dama an ya tabbata, al-Imam abin nan Muhammad Nasiruddin Albani ya ce haka wanda na ɗin shi da ya zo ya ce addaini dainani, daini bashi kala nawa ne? Kala biyu ne. Akwai wanda zai ci da nufin zai ci, zai da nufin zai mene, zai biya. Akwai kuma wanda zai ci mene, ya ci ainihin banza. Wallahi duk wanda ya ci da nufin ya ci banza, su ne waɗanda Allah zai hana su. Idan ya ci banza, sai Allah ya kwashe ma dukiyar albarka. An gane? Ya je in ma ya sa ta a wani nau'i na kasuwanci ne ta lalace. Tun dama ya ci nufin ya ci mene, ya ci banza. Allah ya hana shi biya. Kuma a je kabari sai Allah ya mene, sai Allah ya tambaye shi. Ka san dai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa menene? Ruhul mu'min ko ruhul muslim ko kuma ran mutum yana ɗamfara ne da me, da bashin da ake bin shi. Akwai ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi sallar asubahi ya waigo ya kalli sahabbai. Sai ya tambayi ƴan uwan wani da ya rasu, ce ina ƴan uwan wane ɗaya, ina ƴan uwan wane biyu, sai a kusan na uku ne sannan sai wani ya miƙe. Annabi ya ce dan me da na faɗa na ɗaya da na biyu ka amsa ba? Ya ce to ɗan uwanku dai yana can a ɗaure a ƙabari sakamakon bashin da ake bin shi. In kun ga dama ku je ku biya mishi, a kwance shi. Ai nan da nan kan ka ce kwabo aka yi marmaza aka je aka yi, aka je aka biya mishi.
Ya Sheikh, kafin mu zo nan, domin ina da tambaya sukutun akan al'amarin da ya shafi irin wannan fagen.
Na'am.
Amma akwai waɗanda ake samu ya Sheikh, idan sun ci bashi suna yin runtu.
Ya ce ya runtu?
Wato sai ya runtu, ma'ana ya wawaitar da tunanin mutum akan bai ci ba, ko don tsawon lokaci ko kuma yayin cin bashin ya haifar da wani yanayi da ba a fahimce shi yadda ya kamata ba.
Wataƙila ba a ɗauki wancan matakin na cewa a rubuta a nemi shi.
Na rubutawa ko al'amarin da ya shafi saka shi.
Kai tsaye ga da wannan hadisin za ka hukunta shi. Wanda ya ci bashi da nufin zai biya, Allah zai taimake shi ya biya. Wanda ya ci bashi da nufin ya ci ya ci da nufin ya ci ba zai biya ba, Allah zai hana shi biya. Kuma lalle sai Allah ya kama shi a cikin ina, a cikin ainihin kabari. Sai ya biya.
To ya Sheikh, wasu irin matsaloli wanda ya ci bashi yake fuskanta a duniya ko kuma idan Allah ya ɗauki rayuwar shi?
To kaga a duniya daga cikin matsalan bashi, duk da ya halasta ka ci. Amma da waɗancan a bisa wancan sharaɗin cewa in ka ci zaka tsakaninka da Allah zaka biya, kuma buƙata ne ya kai ka ga mene ka ainihin ci. Amma ba kawai ana zaune lafiya ba, kawai abokananka kana da abokai guda biyar duk sun je aikin hajji, ka ce ta ai wallahi sai an yi da kai, kai ma ka je ka ciyo bashi ka ce kai ma sai ka je aikin hajji. Wani ya ɗora maka? Allah ya ce liman istata ilaihi sabilan. Ko kuma zo ranar babban sallah duk kowa ya sai rago, kai ma ka ce sai ka je ka ci bashi, kai ma dole sai ka ci ka ainihin abin nan.
Ka gane wannan ko?
Na'am.
Don haka wannan tambayan naka, matsalan shi ne za ka shiga cikin damuwa. Sai ga wani lokaci a duniya kan ana wasan ojojo da kai. Da ka hango wanda ka ci bashin shi, ko da ba shi ba, da ka hango ko da kalan hulan shi ka hango ko rigar shi, za ka yi marmaza ka mene? Ka canza hanya. An gano wannan ko? Da rana kana cikin ƙasƙanci, da daddare kuma kana cikin mene? Damuwa. In Allah kai mu gobe, to wani hali kuma za ka tashi? Akwai yiwuwan kana jin an buga maka ƙofa da asuba, ko kuma da ka ji an kira wayanka. Ce to, wataƙila ma ka san akan sa a yi kala-kalan ringington. Sai ka ga ya sa kalar ringington ga wanda yake mishi bashi. Da ya ji wannan ringington ɗin, sai gaban shi faɗi ras. Ya san an yi mene? An biyo ba'asi. Ka gani a duniya kenan. A lahira kuwa ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da farkon musulunci kenan, kafin musulunci ya samu abin nan dukiya da arziki. Idan mun aka zo Annabi zai mutum sallah, sai Annabi ya ce hal alaihi dainun? Ana bin shi bashi? Idan suka ce eh, sai Annabi ya ce sallu ala sahibikum, kuma dan uwanku sallah. Har kai ga wata rana Annabi ya zo an kawo gawa, Annabi ya ce hal alaihi dainun? Aka ce eh. Nawa? Aka ce dinarani, dinare 2 ake bin shi. Annabi ya ce sallu ala sahibikum, ku yi mishi sallah. Sai wani daga cikin sahabbai, ina in ba na manta ba, Abu Darda'i, ya ce ya manzon Allah, bashin ya dawo kaina. Annabi ya ce ya dawo kanka? Eh. Ya ce yanzu mamacin nan ya kuɓuta, ya fita? Ya ce eh. Shikenan Annabi mishi sallah. Bayan kwana 2, a ya labarin bashin da kace ya dawo kanka, biya ko? Sai ce haba ya manzon Allah, jiya jiya na shekaran jiya fa abu ya faru. Ya ce to shikenan. Sai daga baya sai Annabi ya ce to sai yanzu fatar shi ta sanyaya daga mene? Daga wuta. Kaga kenan ashe Eh mana, sai an biya tukunna.
Aka biya bashin.
Yana nan ai yana nan, sai fa an ɗaure shi fa.
Ko mutum ya ɗauki tahammulin zai biya.
Eh.
In har ba a yi ada'in bashin zuwa ga wani.
Yana nan, kana yana nan, yana nan, yana kana cikin damuwa a cikin kabarin, kamar yadda wannan hadisin ya fa'idantar.
Na'am.
Ka gano wannan ko? Dan haka daga cikin hali da ɗabi'un abin da yanayin mutum zai samu kanshi a ciki duniya da lahira shine wannan. Gaskiya bashi saboda muhimmancin shi, ku kalla da Allah madaukakin sarki zuwa cikin Alƙur'ani na rabon gado. Duk in ya gama sai ce min ba'ad wasiyyati Musa biha aw daini. Bayan wasiya ko kuma ne bashi. Tsakanin bashi da wasiya ne ake fara gabatarwa? Eh, wasiya ake gabatarwa? Bashi ake gabatarwa.
Bashi, na'am.
A to in mutum ya bar wasiya kuma aka zo wataƙila in ya mutu a ɗauki miliyan 2 a cikin dukiyar shi. Ai zakka shi. Sai aka zo aka duba ga dukiyar gaba ki ɗinta miliyan 2 ce, za a biya? Haka ba za a biya ba. Amma bashi fa, yau ana bin ka bashin miliyan 2, ka mutu ka bar naira miliyan 2, sai an biya wannan bashin duka in dai ba su ce sun yafe ba. Amma yau in ka mutu ka bar miliyan 2, ka bar wasiyan cewa in ka mutu a ɗauki miliyan 2 a yi sadaka da shi, to wallahi ba za a yi sadaka da shi ba. Sai dai a raba shi nawa? Gida uku za a raba, a ɗauki kashi ɗaya a yi sadaka da shi. Don haka abin da ya fi komai mahimmanci idan mutum ya mutu ana bin shi bashi shine mene? A biya wannan bashin kafin a kai shi ina? Kabari, in haka zai yi. In ba zai yi ba kuma to a samu wani ya ɗauke, kuma ka ji ɗaukewan shi ma da ka ɗauke to kai marmaza ka je ka mene? Ka je ka biya. Shi ne zaman lafiya ga shi wannan ainihin mamacin da ake bin shi bashi. A gaya akwai nau'i na damuwa a waye gari a ce yau ka mutu an tsare ka saboda bashin da ake bin ka. An gano ko? Tare da idan ka ci da niyya kyakkyawa da nufin za ka biya, kuma ka yi duk yadda za ka yi ka biya, Allah bai sa ka iya biya ba. Kuma bayan ka mutu baka bar abin da za a biya ba, kuma duk dangi da ƴan uwa ba a samu wanda zai iya biya ba, da ƴaƴa a samu wani ba. To Allah maɗaukin sarki yana da yadda zai yi wannan matsala, insha Allah Allah zai warware ta a ranar tashin alƙiyama. Ma'ana ba za ka shiga cikin damuwa da ƙunci ba saboda ka ci da niyyar za ka yi mene. Na farko buƙata ne yasa ka ci, na biyu kuma ka ci da nufin za ka yi mene, za ka biya, kuma ka yi iya yadda za ka yi ka biya, amma Allah bai kaddara za ka iya biya ba. To wannan insha Allah ta'ala Allah zai san yadda za a yi kaga an samu mafita ka warware. Amma in ka ce da ba za ka biya ba, to ka ji damuwan da mutum zai samu kanshi a ciki. Allah ta'ala ya kiyaye.
Amin.
Na'am.
‘Yan uwa musulmi, muna dai jin yadda Sheikh yake mana bayanai dangane da al'amarin da ya shafi bashi da mutane suke ci a yanzu, ko kuma wanda musulunci ya tsara yanayin yadda za a ci bashi.
Na'am.
Ya Sheikh, daga ƙarshe, wani irin jan hankali da nasiha za ka yi wa al'ummar musulmi baki ɗaya, musamman a wannan lokaci, dangane da al'amarin cin bashi?
To, jan hankali kawai Kamar yadda dai an ji abubuwan da muka gabatar. An gane? Zaman ka lafiya in dai ba buƙata ba ce ta yadda in baka ci bashin nan ba za ka iya shiga cikin damuwa. Zaman ka lafiya, ka yi haƙuri, ka rayu gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya baka na ainihin mene? Na ainihin arziki. Man yunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Gwargwadon abin da Allah ya baka ririta shi, ka yi daidai gwargwadon yadda Allah ya ƙaddara za ka yi. Amma kada ka takura ma kanka a abin da bai taka kara ya karya ba, ka je ka ciwo bashi. Ka ga abokananka suna ɗinka manya-manyan riguna, ka je ka siyo bashi, ka je ka ciwo bashi, ka ɗinka babbar riga kai ma. Ka ga abokananka ana takarar canza motoci, ka je ka siyo mota, ka je ka ciwo bashi ka zo ka canza mota. Ka ga abokananka ana gasa na ƙara aure, ka je ka ciwo bashi kai ma wai sai ka yi mene, sai an yi yayi da kai, sai ka ƙara mene, aure. An gani? Bahaushe yana da wani karin magana yana cewa kaga yatsan mu nan Allah bai su mene tsawon su ɗaya ba, wani yayi mene ya fi wani. Kuma kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fanzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum wa huwa ajdaru alla tazru ni'matallahi. Kullum ka riƙa kallon na ƙasa da kai, kallon na sama da kai. Wannan dai yana daga cikin abubuwan da ke sa mutum kaga ya je ya takura ma kanshi, ya tsananta ma kanshi, ya je ya ce sai ya ci bashi a abin da bai taka kara ya karya ba, a abin da bai zama mene dole ba, abin da bai zama wajibi ba. Daga shi kuma abin ya zo ya zama mishi mene damuwa da kunci. Sannan nasiha na ƙarshe, musamman wancan abin da na ɗauko maganan cin bashin irin waɗannan kamfanonin da ya abin nan harkan wayannan.
Gwamnati.
Wallahi akwai wata mata mijinta ya rasu kwanaki. Sai ta sami ta ce, malam, na ɗauki sim ɗin mijina na sa a wayata. Sai na ga ana bin shi kuɗi. Irin wannan dai cin bashin da ake yi. Yanzu yaya za a yi? Sai na ce marmaza ki je ki biya mishi. Ya ta biya. Yanzu irin waɗannan sai ga yanzu matasa sai ga ya ci bashi 400, ɗari 1,000. Wani ma saboda lalaci, wai shi yana da masu masumai ne da in ya ci bashi kuɗin sai ya karya, sai ya ƙara ɗauko wani sai ya ci bashin sai ya karya, wai a haka a haka har abin. To wallahi tallahi sai ka biya, saboda sunan abin da ka ci ne bashi, sai ka biya su. Ko kuma irin bashi ne na gwamnati, in mutum ya je ya ci, ya ce ya ci banza. Tun kafin ya ci fa zai je da niyyar cewa in ya ci ya ci ne ya ci banza ba zai biya ba. Kuma ikon Allah sai ga in ya je ya cin wallahi sai Allah ya hana shi biya. Wallahi tallahi ina jawo hankalinmu da cewa in dai bai zama lallai wajibi ba to mu nisanci bashi. An gane wannan ko? Amma in ya zamanto lalura ne, abu ne wanda yake ba yadda aka iya, buƙata ce ta kai matuƙa da sai an ci bashin. Wannan shari'a ta baka dama, za ka iya cin mene? Za ka iya cin bashi. An gane? Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
Amin.
Na'am.
Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Da fatan idan mun ƙara zuwa da maudu'i makamancin wannan dama za ta samu insha Allah.
To Allah ya ba da sa'a.
A al'ummar musulmi, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri wanda mun ji yadda Sheikh ya mana bayani dalla-dalla game da abin da muka buƙata na ƙarin bayani game da wannan maudu'i na bashi. Wannan muke cewa sai mun sake haɗuwa a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.